Samu gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah, in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah, shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba. Aminullah, baka zama macucin kowa ba. Amintacce baka bar gabaran tuba ba. Nagartaccen da ba zai faɗa ya yi tsawa ba. Fusatacce bai saka kai ka jawo shi ba.
Assalamu alaikum. Malam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu Aminullahi, menene yake damunka har da zaka zo nan ka zauna ka yi jugum, har in zo nan har sai an taɓa ka sannan zaka gane wani ya zo kusa da kai?
Babu komai a wasu.
Kamar ya babu komai?
Ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Ya zaka ce mun babu komai? Duk mutum mai hankali ya ganka a cikin wannan lokacin yana maka magana, har sai da na zo kanka ne sallama kafin in ƙaraso, sai da na taɓa ka baka san ina nan. Ya za ka ce min lafiya?
Waisu, ƙarya kake so in maka? Na gaya maka babu komai.
Duk da baka saba yi min ƙarya ba, ban ce za ka yi min ƙarya ba, na san za ka gaya min gaskiya. Me yake faruwa?
Haka ne. A kowace rayuwa akwai jarabawa, sannan kuma akwai ƙaddara. Haka zalika akwai sirri. Duk da dai kai ba mutumin da zan ɓoye sirri na bane, amma a wannan karan kuma a wannan lokacin ina mai baka haƙuri a waisu. Dan Allah ka yafe min da wannan abu. Kuma ba na so ka kalle ni da wata fuska ta daban, dan Allah.
Tabbas hakan ya nuna min cewa kana cikin damuwa sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ga bawanka Aminullahi. Ya Allah, ba ni da wata madogara sai taka. Ba ni da wani gata sai naka, ya Allah. Allah ka ji tausayi na. Allah ka kawo min ɗoki.
Gaskiya ne, tabbas duk bawan da ya shiga wata musiba ko tashin hankali, dama ba wanda ya kamata a ce ya tuna face Allah subhanahu wata'ala, saboda yakan jarabta bawansa domin ya ga da ƙarfin imanin shi. Dole dama ka san cewa akwai jarabta mai kyau ko mara kyau za ta same ka a matsayinka na musulmi. Kuma bi izinin lahi ta'ala, daraja annabi da alkur'ani, za ka fita daga cikin wannan har sai ya zama kamar labari. Kawai dai ka yi haƙuri, ka ƙara daurewa. Ita jarabta sai bawa ya yi haƙuri ya jure.
Haka ne a waisu.
Allah ya ba mu ikon cinye jaraba mu.
Amin a waisu.
Allah ya samu dace. Kai haƙuri, ka daina kuka. Kai fa namiji ne.
Alhaji.
Hajiya.
Na san abin da ya hana ka bacci. Kuma ni ma shi ne ya hana ni irin tsa. Saboda kwa na tabbatar ba yadda za a yi mu kwanta mai bacci yadda muka mallaka guda ɗaya tilo tana cikin wani yanayi. Domin kuwa na san za ta iya rasa rayuwarta a kowane lokaci.
A'a. Ita ta jawo wa kanta, saboda haka bai kamata ta yi kuka da kowa ba face kanta.
Alhaji, so daban, rayuwa daban. Ya kamata mu yi wa yarinyar nan adalci. Soyayyan nan fa kaddara ce, kuma kai ma ka fa san haka.
A'a, a'a, rayuwa ta kaci, kana da iko akan rayuwarka. Za ka iya yin komai sai idda ka saƙa ta, don haka kar ki ɗauki wannan zance ki ɗora ƙaddara shi. Kin ji na gaya miki.
Alhaji.
Dakata. Hajiya, Azima ta zaɓi wani Ta ɗora fifiko a kan wani fiye da iyayenta. Saboda haka ki batta da rayuwarta. Ta je can. Ni wallahi ni ba ma san kar ki ƙara saka ni a cikin zancen ta, kin ji na gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kar ka ce haka, Alhaji. Haba. Akwai damuwa fa sosai wallahi. Azima fa tana cikin matsala, tana cikin damuwa fa, Alhaji. Azima fa duk duniya ba ta da wanda ya fi mu. Kaga ko bai kamata a ce mu kuma mun zuba ido muna kallon irin abin da yake faruwa da ita ba.
In dai wannan magana ce take tafa da ki, to ni wallahi bana buƙatar jinta, don haka je ki kwanta.
To ai hakko in dai ni zan je in kwanta, Alhaji, in yi bacci, to kai ya kamata ka je kwanta kai bacci, saboda ni na tabbata ko na kwanta ma wallahi ba zan iya baccin ba. Mi wa yarinyar nan adalci mana, Alhaji.
Babu shakka so makaho ne, kuma ba ƙaramin kuskure ba ne kada ka ta tasa, domin kai ma sai rufa naka idan kuma ƙarshe ya kai ka inda ba kai tsammani.
Komai yi nake don ga burina. A ƙwarai kuwa, idan ma kina shakka ki daina.
Gaskiya kin cika babbar shedaniya kai.
To idan ban yi haka ba, ta ya duniya za ta fahimci cewa na mato a kansa? Babu ranar da zan kwanta ba tare da na yi mafarkinsa ba. Jinsa nake a cikin jikina, ke har ma fa da jini na jin Aminin nake.
To wai shi wannan wane bawan Allah ne da kowa san shi yake?
A'a. Akwai wanda yake ƙaunarsa ne bayan ni? Akwai ta inda kika ji labarin yana da wata wacce take son sa ne bayan ni a duniyar nan?
To kowa san shi yake, kowa so yake samu kusanci da shi mana.
Wata wa?
Gani?
Ƙarya kike yi, munafuka, algunguma, makira. Aminin la nawa ne, kuma ni kaɗai ce nake da alhakin mallakarsa a duniyar nan.
Salma, ko da amana take tsakanina da ke, ba zan taɓa son wanda kike so ba kuma kike burin mallakarsa a rayuwarki.
Ni zaki ciwa amana, Ilham? Ilham, ni zaki yi wa yankan baya? Lallai mutane sun yi gaskiya da suka ce ka ji tsoron ɗan adam. Yanzu gashi na yadda da ke kina shirin bani mamaki.
Kawai saboda ina so in gwada ƙarfin soyayyar da kike wa Aminu shi yasa kawai na miki wannan wasan.
Sai da na ji kamar kina ƙoƙarin tura ni rami tun lokaci na bai yi ba.
To, shikenan, zan taya ki yaƙi don ganin burinki ya cika kuma ki mallake shi ya zama mijinki.
Allah ya tabbatar, don ko a jikina kullum ji nake ne ce mallakinsa. Ki ci gaba da addu'a, ni kuma zan ci gaba da jajircewa. Allah ya tabbatar min shi.
Amin ya Allah, insha Allah mara banki.
Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Babu wanda zai mallake ka bayan ni, Aminullahi. Ka yi haƙuri, Aminullahi, ka tausaya min. Aminullahi, ka tausaya min. Kada ka bari wasu su min dariya.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, duk abin da Allah ya kaddara a kanki sai ya faru.
Ina ji nake kamar za a raba ni da shi.
Ki bawa Allah sauran, ki daina damun kanki. Kaddara tana faruwa ne tun kan a haifi mutum. To menene za ki damu kanki?
Me yasa anti ba ta ƙaunata, inna?
Ai mana, ki manta da kowa ki kama Allah. Ba a samun daraja ta sauƙi. Ba dole kowa sai ya so ki ba, ai mana. Ba dole sai kowa ya so ki zaki nasara a rayuwanki ba. Ki bar komai wa Allah. Rayuwa mai ƙalubale ta fi komai domin matakin nasara ce. Ta hana ki rayuwa da ba ta son ki, ko ta hana ki numfashi, ko ta hana ki samun abin da duk za ki samu a rayuwanki.
Babu komai, inna.
To ya za ki damu kanki? Ki kwantar da hankalinki, sannan ki share idanunki. Wata rana za ta yi alfahari da ke ranan da babu amfani.
Haka ne, inna. Na gode sosai, inna. Ina alfahari da ke.
Ai mana, ke dai ki riƙe Allah da manzansa. Kar ki manta da nasiyan da mahaifinki ya yi miki da ki riƙe addu'a. Kin ji ko? Don wata rana zai zama miki tarihi a rayuwanki, kin ji?
Baba.
Aminu.
Ka yi haƙuri. Wallahi na kasa jurewa ne, kuma na kasa sarrafa kaina. Ina cikin ruɗani da tashin hankali. Ko bacci bana iya yi saboda fargaba. Ko abinci bana iya kaiwa bakina saboda damuwa da tashin hankalin da nake ciki. Ina so ne na kasance ɗa kamar kowa a wannan duniyar. Ma'ana ina so na kasance ɗa wankakke kamar yadda kowane ɗa yake wankakke a idon duniyar nan. Saɓanin yadda nake zargin kaina ne. Dan Allah baba, menene asalina kuma menene tarihina?
Aminullah, kafin baka amsa ya kamata in ma tambaya. Ko meye tsakaninmu da kai? Menene abin da irinka ya kamata ya samu kai baka samu ba a rayuwa? Menene abin da iyaye ya kamata su yi wa ɗansu ba mai maka ba wanda yake damunka a duniya har kake wannan bincike-bincike da wannan tunanin? Menene shi?
Dan Allah baba kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri ka yafe mu. Wallahi hankali na ne a tashe. Kusan kullum bana iya bacci akan wannan matsalar. Shi yasa na zo maka da wannan maganar. Tabbas gaskiya ne, ba ku rage ni da komai ba. Tarbiyya, nuna min rayuwar ƙwarai, nuna min daidai da kuma nuna min bin Allah da manzansa. Dan Allah kai haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara furta irin wannan kalmar ba. Kai haƙuri baba.
To in baka yi hankali ba sai ka zama mai halin ɗan caca. Ɗan caca ne kullum yake cewa Allah ya masa arziki, kuma kullum sai an mai ya zubar. Wannan zuwa da yake caca zubarwa yake yi. Saboda haka akwai mutanen da Allah ya musu luɗufi su ba su san ya yi musu luɗufi ba. Saboda haka duk abin da ya kamata ɗa ya samu na daraja ka same shi. Wannan bincike-binciken da kake na menene shi? Saboda haka da a ce ka yi karatu ma mai ɗan zurfi, ka yi na hau, da sai in ce to wannan fa duk abin da kake faɗa sunan samari a harshen Larabci. Ya kamata ka zo min da sabon abu. Kullum ka zo ka ce mun maka tarbiyya ta gari, kai kana gode mana, Allah ya saka da alheri, mu kuma mu mayar ma da irin taka, kai ɗa ne na gari, kai mutumin kirki ne. To kuma haka za mu zauna ita yi? Ya kamata ka zo da wani abu sabo, ka gane cewa Allah ya maka rufin asiri, abin da ake nema ai ka same shi. Garin da za a ba a sautu, me kake nema kuma?
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar.
A lokuta da dama ina zuwa gare ka domin neman alfarma akan Aminullahi.
Har yanzu dama yanzu ba ku daidaita ba ne?
A'a, mun daidaita, amma dai akwai wata matsala da take ƙoƙarin kunnowa.
Na sani, kuma shi ma ya sani. To amma menene zai tayar miki da hankali fi sabilillah?
Kai ma dai ka sani duk duniya ne ya kamata ya ce na mallaki Aminullahi ko?
Gaskiya a wannan lokacin kun tabbas Aminu yana cikin wata damuwa. Tabbas na ga hakan ne a lokacin da muke tare da shi.
Ina jin tsoro sosai a raina. Aminullahi kaman kuɗi yake a idon 'yan mata, a yayin da kowace mace take so ta mallake shi. Ni kuma bani da kuɗin da zan iya sayen shi saboda shi ba kaya ba ne ba, da na saye shi da kuɗi mafi tsada da kowace mace ba za ta iya sayen shi ba.
Ai mana, da Allah ki gaya mun ko menene, saboda tunda muke da shi ban taɓa ganin shi a cikin damuwa irin ta wannan lokacin ba.
Na san abin da yake damunsa, duk da dai ban yadda ba, amma dai na san wani abu. Ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka ba.
To saboda ba ki faɗa min ba?
Saboda shi ne ya dace wanda zai gaya maka.
To ba damuwa. Zan same shi insha Allah, ko ma menene na san zan sani. Sai wani lokacin.
Na gode.
Bari shiga cikin.
Na gode.
Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminun lashe ibtila'i ba sai
Wai ki har yanzu ba ki sake wannan fuska ba ne? Eh?
Abadan Allah ka yafe mini. Na zo neman gafara ne.
Da aka yaya?
Na kasa cika umarninka. Na san na ɓata maka rai sosai. Dan Allah ka yafe min kuma ka yi min uzuri. Na ji na tsina kaina gaba ɗaya. Na ji duniyar ta fita a raina. Amma mutuwa ne na huta.
Ai ka ji ko? Ai ka ji irin surutan naki na banza na wofi nan. Ha?
Ai irin wannan mangan naki su ne ai su ne aikin banzan. To autan maza ne shi? Eh? Dudu yaushe kuka haɗu da shi da zaki ce har kun yi sako da zaki ce shako da zaki ce wai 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 in ba shi ba zaki rayu ba?
Dan Allah Abba, kai haƙuri. Ka gafarta mini. Ka da min da Aminullah cikin rayuwata.
Ke ki kiyaye ni fa. Ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki wallahi tallahi. Zan mamaki ki wallahi tallahi. To ki sani ban taɓa yin magana na canza ba saboda wani ra'ayi can na daban. Kuma wallahi wannan Aminu Lahi idan shi ne rayuwarki, to ki tabbata sai dai idan ki faɗi ki mutu. Sha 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 wacce ilimin ta bai mata amfani.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai yayi laushi.
Awaisu. Awaisu.
A jifa daga nisansa.
Ka tsaya, za mu yi magana.
To, sannu ko?
Yawwa, sannu. Sunana Salma, amma mutane sun fi sani na da Anti.
To, malama Anti, lafiya?
Lafiya kalau. Ni yar uwar Aimana ce.
Okay.
Ni ce wacce tafi kowa san amininka Aminullah.
Aminin layi kenan?
Eh, daɗina da kai kana da saurin kawo haske.
Ok, ina jinki.
Ina so ne ka taya ni yaƙin ƙwato zuciyarsa. Idan kai min haka, ni kuma ina da tukwici mai tsoka.
Anti, sunan ke ko? So da Allah da Annabi ki haƙuri, ki nemi ki yaƙin neman soyayyanki a gurin shi face to face zai fi. Saboda ni ba ni da wani time da zan tsaya ina zai ina magana akan wani ya so wannan, wannan ya so wannan. Kin gane?
Amma na ga kamar kana da rawar da zaka iya takawa ne wajen taimaka min, shi yasa na buƙaci hakan daga gare ka.
Ki haƙuri, kin ji? Ina da inda zan je, ki haƙuri. Kin fahimce ni? Sai an jima.
Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo.
Awaisu kenan. Ko da kai ko babu kai zan mallaki Aminullah, ko dan sirrinsa da yake tafin hannuna.
Shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka baka san rauni ba. Aminullah baka zama macucin kowa ba. Amintacce baka bar faran tuba ba.
Kai. Aminullah.
Nagartaccen da ba zai faɗa ya yi tsawa ba.
Na gano ka, ashe kai ba ɗan gidan bane ba ma. How are you? Fuck! Silent. Kana wani tafiya laƙwai-laƙwai da kai uwa wani abun nan, wai kai a zuwan mutumin kirki. Ba ka da nagarta, ashe kai ɗan tsintuwa ne ma. Kana mutane wani jiji da kai, kana wani ɗaga, kana wani tafiya, wai kai a ce wai kai na Allah ne kai. Allah. Ba ka da nagarta, ba ka da quality, ba ka da ko sisi, ba wata mace da take son ka. Allah an kai wasa ku tuttufe kazanta nake ko za ka tanka min ma. Allah wallahi ba fa a haka da ni fa. Allah.
Aminullah